Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Gidan Yadikko na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga. Wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Na aka shiga mata lissafi bata damu ba, ta ciro kuɗin su ta biya, sannan ta miƙe cikin bala'i ta ce, "Banda rashin mutunci, har ni ce za a kawo ni gaban mai gari? To a ƙwarai cin tuwonku, don sai kun zo cin bashi zan kankaro muku ɗiban albarkar da kuka min. Masu son ganin bayan Shatuwa kuwa sun ci ƙarya, kurwa ta kur." Kaɗa gyalenta ta yi ta bar su a gurin, ta yo gida. A ƙofar gida ta ci birki ta ce, "Kai mutanen Bauchi da Abuja, barkanku da zuwa, ku shigo, sannu Mahar da Najibu." Tura ƙofar gidan ta yi, duk suka shigo cikin gidan. Falonta ta kai su, nan ta shiga hidima da su. Ina sama abuna cikin kwanciyar hankali da nutsuwa nake barci a jikin reshen. Fitowa ta ga takalmina a ƙasan bishiya. Ta ce, "Shatuwa, sauko ki je gidan mai tafasa ki amso min na yi dambu." Leko kaina ne na ce, "To ya Dukku." Durowa ne na amshi ₦50 ɗinta na fita. Ina cikin tafiya muka haɗu da Sabura. Kallonta ne na kau da kaina don ta cika gulma da tsarfa. Da sauri ta yau kaina tana washe haƙora ta ce, "Yauwa Shatuwa, dama ina neman ki da wani labari." Harara na banka mata tare da taɓe bakina na ce, "Munafuka, yau kuma wata hayya hayyar ce ta yi magana a gaban ki har kika zo gaya min." Sosa kai ta yi alamun jin kunya, dama Sa'adan gidan ta bayye ita ce ta ce min wai ya Dukko tsintar ki tai. Taɓe baki ne ina kaɗa kai na ce, "Hi kenan dama." A'a, wai ke baki da asali, a titi aka tsince ki. Gobara ta cinye iyarki da babanki. Juyawa na cikin jin haushi na ce, wato Sa'adan da take zuwa cin hinkafa a gidanmu hi ne za ta ci amana ta. Hi kenan zan kama ta don ƙwal ubanta, za ta gaya min inda ta ji labarin ni ɗin ‘yar tsintuwa ce. Juyawa ne ban ƙara cewa komi ba na dawo gida. Ina shiga ya Dukko ta ce, "Shatuwa, ina tafasar?" Kallonta ne na ajiye mata kuɗin na shige gurin dabbobinta na zauna. Gaban uwar garke na fashe da kuka sosai. Dabbobin da ke sun san hali na zuba min ido suka yi, jikin Yadikko na rawa ta garken cikin kuka na ce, "Kin ji? Wai yau ni ce ‘yar tsintuwa? Na higa uku na lalace. Wai iyata da babana wuta ta cinye su. Kuma kun san wacce ta faɗa hakan? Ƙawata Sa'ada fa." Ai kuwa dabbobin suka ce ma. Cikin yarda da abin da suka ce na ce, wato fansa ya tabbata ga maciya amana ko? Ai kuwa uwar garke ta ce min, "Maha, kai kai wanke su, kin gama min komi, dole na ci ƙwal ubanta." Cike da mamaki ya Dukko ta ce, wato ‘yar wofi ce ta ce iyarki ta ƙone? Tura mata baki ne na ce, Sa'adan ta bayyana. Hi ya sa ban sayo miki tafasar ba, kawai ki girka musu hinkafa da. Rike bakina ne na ce, ki kawo kuɗi na je mahauta na siyo musu nama, don yasin ba za a taɓa min kaji ko zabi ba, don na musu alƙawarin ƙare rayukarsu. Kuma da zarar na dan na yi musu alƙawarin kare rayuwarsu, kuma da zarar na bari aka yanka su tamkar na ci amana ne. Gyaɗa min kai ta sannan ta ciro min jaka guda ta bani ta ce, gashi nan jaka guda ne. Da sauri na sungumi tayata na fita ina gara tayar. Har na je na siyo nama na dawo kawai na ratsa ta majiya da gudu na shige da tayata. Kan kayan miyar na ta'ala. Tus suka zubo tare da fashewa. Ƙara ƙaimin guduna ne na je na ja rumfar Salele, take ya zube a kan shi kafin mai kifi ya ankara na jefa mishi tayar a kaskon shi. Na arta a guje da laidan naman. Ku tare mana ‘yar ƙwal'uba, kai ‘yar gidan Yadikko kin addabe mu, in ji na ta'ala. A hanyar dawowa na gamu da Sa'ade, ta bayanta na shaƙo ta na ce, don ƙwal uwa ta yi hi ne kika yi gulmata kenan, ba zan samu masu faɗa min ba ne? Kin zata ba zan samu masu faɗa min ba ne? Hegiya ƙaramar munafuka da hegen ƙananan idanu kamar na 'ya'yan tsaka. Yau zan ci mutuncinki yadda ya dace. Kamar za ta fashe da kuka yara sai ce min suke Shatuwa, ai kuwa kaina ya yi gingime me. Ban san lokacin da na kife ta da mari ba, cikin zub da ƙwalla ta ce, "Ayya Shatu, ki haƙuri, inna ta ce fa ba ta da lahiya." Taɓe baki ne na ture ta na ƙara gaba abuna. Ina isa gidan miƙa mata saƙon ne, sallamar mutane sa ni leƙawa na ga mutanen da na yi wa ɓarna a hanyar dawowa. Ta ce suka a hanyar dawowa ta ne suka biyo ni. Taɓe bakina na ce, ya Dukko ga su sun zo ɗaukar fansa.
Allah ya shirye ki. Ta ce, bakinta na ɗaki ‘'yan gwabjejen ya fito saboda salamar da ake. Gani na yi na kuma hayewa sama fita yi ya ga yawan mutanen da suka kawo ƙarata. Miƙa musu hannu ya suka gaggaisa sannan ya ce lafiya bayan Allah. Fitowar ɗan mai gemun su ya kalle shi alamun tambaya. Na ta'ala ya mishi bayani duk bakinsu ɗaya. Ajiyar zuciya suka sauke gida ya shigo ya buɗe jakar shi ya fidda kuɗi ya fito ƙofar gidan ya basu a kan su raba. Tsagal ina sama na ce ya sun sai na sake muku ɓarnar. Ɗago kai ya tsira min ido ran shi na ƙara ɓaci. Zabga min harara yayi ni kuwa na murguɗa mishi baki. Limshe idanu ya cike da baƙin ciki yau shi ake harara bai ce komai ba ya shige kallo. Ya shige kallo na mai gemun ya aiko na sako daga bishiyar na zauna a gaban Yadikko na fashe da kuka. Kallo na duk suka yi cike da mamaki. Kallo na ta kiɗima ta ce ke ‘'yar nan me ke damun ki? Nuna mata mai gemun ne na ce wallahi Yadikko kama yake da sahabi mijin kyau. Zaro ido dai ta ce kuma haka ne fa kai ne Jibu ka ji wai kama kake da ɗan taure na da aka sace don shi ma gemu ne da shi. Kaman kai gashi kyakkyawa kamar ka. A madadin ya ji zafin maganar da na yi sai ya saki murmushi ya ce Yadikko kina fama da Shatu. Haka ta girma dama. I wallahi ta girma shekara 11 fa. Dan ma ba ta da girman ƙashi ne. Ga bakin mutane da ke damunta wallahi duk sun saka mata ido. Dariya ya mara sauti ya ce na lura mutane sun sanya mata ido. Shatu amma daga yau ba Shatu ba. Zan ci gaba da kiranki ba Shatu zan ci gaba da kiranki ba sai dai Ummu na Aisha. Za ki bi mu birni? Matsawa jikin Yadikko ne ina matsar ƙwalla na ce kwaran kwatsa ba zan je ko ina ba. Ko Yadikko? I amma ai za mu don an kusa bikin 'yar gidan Sadiqa. Ta ce min. Gyaɗa kai ne ina jan majina tare da tsotse na kan hanci na murmushi ya sake yi a karo na uku. Miƙewa ɗayan yayi yana yunƙurin amai tsaki ne na ce mai gemu me sunan wancan? Sunana ya Najib shi kuma ya Mahir ba mai gemu ba. Ɗaga kai ne ina kallon sama sannan na ce ai kai sunanka bai da wuya ya Najib. Ni kuma ya Mayyar. To dama hi Mayyar to ku ce mihi maye kawai mana. Juyawa ya a fusace yau kaina na yi cinyar Yadikko. Kai Mahir, kai Mahar, ba na son ɗiba albarka. Yarinya ce za ka nemi murƙushewa gafara can. Yadikko ta tare shi kafin ya ce zai iso gare ni. Leƙa shi ne tare da zaro harshe na ce yo Yadikko ya sun sunan maye fa kai gaskiya ki ce a sauya sunan nan. Ke tafi can ba na son rigima. Sauka ne a cinyar ta na shige gurin akuyoyina don na jawo shin gwalenin da Yadikko ta yi. Ina shiga na ga Faratu ta zabga min harara. Kwal ubancan Faratu ni kika harara? Kaɗa min wutsiya ta yi alamun ta yi ɗin kallon uwar garke ne cikin haushi na ce yau rahin mutuncin ku kaina za ta ƙare. Ɓar na ji ɗan maraya ya min cikin jin haushi na ce ƙundun ubanku kuma a bakin abincinku. Ya Najib na tsaye sai dariya yake yana ƙarawa ganin na fito a fusace ya sa shi riƙo hannuna. Ƙwacewa ne na fashe da kuka ina da wata ɗabi'a shine kishi. Ba na son na ga wani ya ƙwace min abuna ko ya kusanci abin da nake so. Daga zuwan wancan mayyan can har ya lashe zuciyar Yadikkona. Riƙo ne ya ce faɗa min me aka miki. Cikin zallar yarinta na ce daga zuwan wancan mayyan can har Yadikko ta fara min faɗa. Bata taɓa min faɗa ba to ki yi shiru zan baki alawar birni. Ko ba kya so ne? Cikin jin haushi na ce ka ga yau har Farata yara ta tai. Riƙe baki ya cikin dariya ce amma Faratu bata kyauta wa aminiyarsu ba amma na ji kin ce a bakin abincinsu na rana. Gyaɗa kaina nai, kallo na yayi sama da ƙasa bani da makusa tsaf nake kamar ba 'yar ƙauye ba. To ta ya zan yi ƙazanta tunda Yadikko ce ke min wanka kuma har almiski take ɗagawa a ruwan wankan. Ni ba fara ba ce, ni ba baƙa ba ce amma ina da kyau mai shiga rai. Gani da gashi har goshina zuwa sajena ya kwanta. Sannan ba na kitso don tun ban kai haka ba aka daina min kitso amma kullum sai Yadikko ta wanke min gashi na ta tufke. Sabida gashi ne da ni kamar ɗiyar Turawa, nan kuwa baƙa ce ni.
Duk wani abu sabon yayi a jikina ake fara gani sannan yaran gari. Kai ni fa ba a gasa da ni. Komawa ƙasan bishiya muka yi na zauna ina da Yadikko na ke girki cikin ƙwarancewa da tsafta. Dariya ne na ce mai kama da sahabi, ina son Yadikko ta iya girki. Umma Aisha haka za ki je gidan mijinki ki masa girki mai daɗi ko? Washe haƙorana na yi farare wanda kullum sai Yadikko ta sa gawayi ta gurje min shi. Na ce, aure kuma 'yar ƙarama da ni. Basar da zancen yayi ya ci gaba da tambaya ta makaranta nan ya ga tsabar surgududu. Dan ba na fahimtar komi sai tsabar shiririta da shirme. Miƙewa ya sakamakon fitowar Mahir da ɗaga kaina ne na kalle shi ya safka min harara. Ni kuma na murguɗa mishi bakina na ce, kurwata kur, babu mayen da zai iya cinye ni. Zaro ido ya kafa kanshi ya fice, ni ma na tashi na ɗebo ruwa a gwangwani. Sai lokacin Yadikko ta ce, Shatuwa zo ki riƙe min miyan nan, sallah zan yi. Ki jira ni na yi, sai na zo na amshi girkin. Kamar da gaske na gama jiƙa jikina na wuce ciki. Kar ku damu kanku da sanin irin sallata don na doka goshi a ƙasa ya fi sau 10, sannan na kwaɗa sallama na yi waje. Shatu, wannan dai ba sallah kika yi ba, kwaɗa goshi a ƙasa kika yi. Ta ce min kamar zan fasa ihu na ce, Yadikko sallah ce mana. Na yi raka'a fa sama da 10 da asuba na yi 10, yanzu na yi 10, an jima na yi 10. Shigowar siya Najib yana dariya ya sa ni cika fam. Shi kuwa mayen bai kula mu ba, ya yi shigewarsa. Magana ya min na ki kula shi sai ya shige falo abin shi. Ganin ba kowa na sa ludayin miya na tsamo nama na saka a bakina ina tauna tare da ya rufe hannuna. Sannu ɓarauniya. A gigice na juya muka haɗa ido tura bakina na yi. Bayan na kumbura shi na ce kurwa ta kur. Ban ƙarasa ba ya zo inda nake kama kunne na ya murɗa sai da na fasa ihu kamar gidan zai tashi. Da sauri ya Najib ya fito gani na yi ina riƙe da kunne na sai kururuwa nake da birgima. Da ƙyar Yadikko ta shafa addu'a ta fito zani a hannu ta ce, lafiya Najibu? Wallahi yallaɓai ban sani ba. Wayyo kunne na na higa uku, na lalace zai kashe ni Yadikko. Wannan mayen ne ya ja min kunne na. Murmushi ya Najib yayi ya fita waje don ya ga yadda fuskar Yadikko ya koma na Angry Bird. Zaune da ni ta cikin ɓacin rai ta ci ɗamara sai waje. Mahar, ƙwal ubanka wallahi sai na taka ka. Har Bauchi na je na ci ubanka babu abin da ya dame ni. Ɗan banza mugu kashe min ita za ka yi. Yarinyar da bata kai 11 ba za ka murɗa mata kunne. Ai dole ta kira kama da maye. Ɗan banza mai ƙiran mutanen farko. Ko kunya baka ji ba. Ai ka san dai 'yar nan ta fi hanjin cikin ga. Amma ka murƙushe mata kunne, ka ci gaba Allah ya ba mu yawan rai, dan baka san inda rana za ta fito ba, kuma ka tattara sheginka ka bar min gida. Masifa take tana watsa hannu kamar za ta bare shi, juyawa ta yi fu abinta. Ɓoyayyen murmushi ya yi tare da ci gaba da danna wayar shi. Mahir, baka kyauta ba, yarinya ce fa. Ka zage ƙarfinka ka murɗe mata kunne sai aka yi yaya. Kai baka ga irin wahalar da take bawa Yadikko ba ne? In dai kana son taimakonta to ka raba ta da Yadikko. Don wallahi tsohuwar nan mutuwa za ta yi da lafiyarta. Don takaicin waccan abar. Kashe ta zai yi. Wai tana son ta so ko shirme. Ba na son shiga hurumin da ba nawa ba amma matuƙar kana son ta kintsu sai ka kai ta makaranta. Ta yi nesa da Yadikko. Zaro idanu Najib ya yi cike da tashin hankali, rufa min asiri. Kana tunanin Yadikko za ta yarda ta bani Umma Aisha ne? Ai ka san abin da ba zai taɓa faruwa ba kenan. Zai faru mana. Yanzun nan muka faɗa da ita. Kai da zaka je mata da cewa ka yi istihara ‘yarta tana cikin tashin hankali. Idan ba su bar garin Gumau ba kashe ta mayu za su yi. Take za ta amince don ko waccan watan sai da Abban Abuja ya magana rashin dawowar ta Bauchi. Tunda nan da shekaru 5 zai ajiye aiki. To ya za mu yi da Umma Aisha kenan don wallahi shirme da shiririta take. Babu wani fahimta da take. A rara ya doka mishi sannan ya ce, Najib kana da kayan haushi. Malaman da suke zuwa amsar bashi hannun Yadikko su ne za su matsa wa jika da ta yi karatu. Ina cewa ɗazun fa ta ce maka daga gidan mai gari take. Ta je biyan ɓarnar da wancan gafiyar ta yi. Sannan a kan idanunka na biya kusan 30,000 kuɗin ɓarna. Shawara, ka san yadda za ka yi Yadikko su dawo Bauchi. Yana gama faɗar haka ya duro a kan motar ya shige gidan. Shiru Najib ya yi yana hango gaskiya maganar Mahir. Ranar Juma'a da wuri Yadikko ta yi min wanka, shadda ta samu ruwan hoda na zauna na ɗauko kayan kwalliya.
Man Stella mai gurguwa nake shafawa, sai hoda ta baɗa ta jaka da kwalli na gyatuma raɗau, sai jan bakin magic. Wato da na gama shafe jikina da man inda duk na yi dangwale a jikina, sannan na shafe hodar fuskar nan kamar akuya ta ci gari, sai na ɗauko gyatuma raɗau ɗin da na jawo ta taɓarya nan wai na yi jagira ne. Sannan na ɗauki magic ɗin nan na goga a bakina bayan na bi shi da baƙin gyatuma raɗau, sannan na bi sauran sararin fuskata na ɗiga mishi kwallin. Wani murmushi na sakarwa kaina, sannan na miƙe na saka kayan fitowa ne zan je ya Dukko ta ɗaura min kallabi na. Najib ya kalle ni, murmushi ya saki tare da shafa fuskar shi. Tunda suka zo banda makaranta da nake zuwa wanda shi yake kai ni, baya bari na fita ko ina saboda neman tsokana da ɓarna. Yau kuma da ke Juma'a ce, dole na fanshe kwanakin da na bana fita. Gashin kaina ya Dukko ta fara saka igiya buhu. Ta saka igiya ta tattaro gashina ta tifke min shi. Masha Allah ya Dukko. Ashe Umma Aisha haka take da gashi. Dariya ne wanda ya sa leɓɓana lotsawa ciki. Kallabin ta ɗaura min, sannan na ɗauko gyale na da takalmina na roba na saka na fita a guje. Garam, na yi karo da shi. Komawa ne zan faɗi saka hannun shi ya finciko ni. A tsorace na kalle shi. Sai ganin jan bakina da rabin kwalliyata a jikin farin shaddar shi. Ƙwace hannuna ne na fasa ihu tare da zubewa a gurin ina cewa, kwaron kwasa sai ka biya ni kwalliyata. Jibi jan bakina a jikinka, wayyo Allah na. Sai ka biya ni. Tsallaka ni ya wuce abin shi. Da na gaji da ihu tare da kukan da ba hawaye na miƙe salin alin na bar gurin. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.
Assalamu alaikum masu sauraron mu. Muna sanar muku da sabon shirinmu da za mu fara kawo muku mai suna Ƙalubalen Rayuwa. Wannan shiri za a na rubuto mana ƙalubalen rayuwar da ya faru da ke ko ya faru da kai. Ta fannin zaman aure ne ko soyayya ko neman aure ko zaman kishi a gidan aure da dai sauransu. Wanda ya faru da kai a gaske ko ga ɗan uwanka ko kuma ga wani naka. Bayan mun karanta sai masu sauraro su ba da shawarwari a kan labarin. Za a rubuto mana wannan labari ne ta kan nambar wayanmu wato 091 2216 6109, wato da Hausa 09122166109, ko kuma ta hanyar jin muryar ku wato voice. Wannan shiri za a ringa kawo muku duk ƙarshen mako wato ranar Lahadi da ƙarfe 9 na dare. Tare da ni mai gabatarwa Maman Hanif. Kar ku manta a wannan channel taku mai suna Dandalin Hausa Novels, a nan za a riƙa kawo muku shirin.